Jama'a, barkamu da wuni, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan an wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin. Ni mai gabatar da wannan shiri, Muhammad Abbas. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A yau za mu tsunduma sashen al'amura na yau da kullum na harkar dambe. Shin me yake shirin faruwa a duniyar dambe? Me yake faruwa? Me yayi zafi? Yar Mage fa ya tsunduma, ya hau bakinsa akan uwayensa na ɓangaren kudu. Yar Mage ya ɗauko Dala Ba Ganyo. Me yake faruwa? Me yayi zafi? Ku ji ma bakinku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, na ƙara dawa, ina gaida kowa, ban da kowa ba. To kai Ali Zuma, nan muna tare, muna nan Kano da zazu. Ku kuka hana shi ma ya tsaya buga damben shi hankali kwance. Kuka yi ta takura mai ya taho daidai. Kuka yi ta takura mai ya taho daidai. Kuka yi ta haɗa shi da masu gidajen shi na Abuja. Aka yi ta cewa ya hawo mota, ya hawo mota. An magana ya mai ya ce gema ga nan mutanen da sun takura mai in taho, amma ba ma kuɗin mota za su turo min ba. Wallahi da na ce mai kai je. Rabon dai da ma tsotsai. Amma kai Ali Zuma, nan kuke takura mai ya taho, ya taho daidai kamar baban shi. Ka wani takura, yanzu ga nan ya rauni, kai ka zo kana da bakin da zaka ce. Wai kana da bakin da zaka ce, wai baka da kuɗin da zaka yi mai magani dan ka raina wa mutane wayo. Wannan ai ba adalci bane ba. Wannan ba adalci bane ba wallahi. Yawwa. Ni wallahi tallahi yan damben mu na Kudawa da ke Abuja. Kai wannan ba ma ko da yake wannan magana Kudawa ma ce. Na rantse da girman Allah, in ni ne, idan wani ya ƙara duka na a gidan damben nan, Allah ya toya ni. Wanda bai ba ma ya san inda, wanda ba lalle yana Najeriya ko bai Najeriya ba. Wai shi labari ya kai ma har ya bada kuɗin da za a yi mai aiki. A ba da Allah. Wannan da masu gidajenmu na Kudawa manyanmu, ya kuke so da mu ne? Sai kuke dole he kuɗin duka ta mutu ne? Eh? So ake dole he kuɗin ta mutu saboda Allah da Annabi. Eh? Ko so ake yanda yan damben wasu da yawa suke dole he an rushe kuɗin. Wasu su koma arewa, wasu su koma Gurmaɗa, wasu su koma arewa, wasu su koma Gurmaɗa. Wannan ai kora da hali ne kuke mamu. Yawwa. Kora da hali ne wannan. Ko ba haka ba? Sarki Dan Isa kuma mu dole za mu yi Sarki Dan Isa, kuma za mu yi saboda ya nuna mu yana yin, kuma yana kishin mu, kuma yana so mu samu, yana so mu gina kanmu. Saboda shi wanda zai ma kyauta wadda za ka aje wani abu, kyauta wadda wanda mutum zai ma ka aje wani abu, ita ce wadda za ka daɗe in za ka kalli abun nan ka tuna ka ce wannan wane ne fa ya bani, ko ba haka ba? Eh, amma ba wanda in kamun wata ƴar ƙaramar kyauta ma in kamun ita kana zagin iyayena, in na laifi kana zagin iyayena, kaza da kaza, kaza da kaza. Eh, sannan ka ce wani wannan. Amma ha ba da Allah, a yi ma rayuwa adalci mana. Ko so kuke duka he kuɗin tamu ta mutu? Dole he kowa wannan ya koma arewa, wannan ya koma Gurmaɗa, ya zama na babu kudu. Eh, akwai abubuwa da yawa waɗanda supportan arewatawa, wasu da yawa daga ciki sun yi supportan musu. To don haka masu gidajenmu, ku gaya mu gaskiya ne. Idan saboda mu muna bin tafiyar Sarki Dan Isa, ba wai muna bin tafiyar ku duka. In an ce za a yi taron wani Abuja, ko za a yi taron wani wannan wani gari, ko Birnin Kebbi ko Sokoto ko ina ne, ba ku taɓa kiran mu ba muka ƙi zuwa. Ba ku taɓa kiran mu ba muka ƙi zuwa. Kuma haka taron sarki idan ya sanya shi ma ba za a, ko an kira mu ko ba a kira mu ba za mu je. Kuma haka taron ku in muka je, ko kun kira mu ko ba ku kira mu ba za mu je. Ko ba haka ba? Amma wannan abin da ake gaskiya sai an zanna an gyara. In kawai ba haka ba, yanzu za a rufe babin kudu a dambe wallahi.
Yanzu za a raya babu mu, ko ba haka ba? Saboda mu mun ji mun gani, mun ce muna yi, mun zanna, kuma mu Kudawa ne, ko ba haka ba? Amma kuma yanzu a kan wani abu masu gidajenmu kuna so ku wawwa ne, ko ba haka ba? To mu ne ban ma gane kan wannan abun ba, saboda Allah da Annabi. Yawwa, dan haka gaskiya ya an zanna an gyara. Ba zagin kowa nake ba, aibata kowa nake ba, amma tsakani ga Allah, mu har ga Allah mun sani kuna ƙoƙari, ba mu ce ba ku yi ba fa. Yawwa, amma dai Sarki Ɗan Isa masoyinmu ne na gaske, ba wai kai ba ma fa iya kudu ba. Shi sarki mai rabon tuwon gayya ne, ya raba ya ba hannun dama ne, ka raba ka ba kowa. A ba me na wannan da za to ni na rasa wannan me. To ban san daidai me ba. Mutum wanda ba ruwan shi, wanda idan ya zo ya halarci inda muke, ba ma mu kaɗai Kudawa da yake supportan mu yake yi mawa ba, zai yi ma kudu, zai yi ma Gurmaɗa, zai yi ma arewa, kowa yi ma yake. Ba ruwan shi da ɗan kallo ne kai ko ba ɗan kallo ba, ko ɗan damba ne kai ko ba ɗan damba ba, ko ma me kai. Allah, Sarki Ɗan Isa yana yi ma, zai yi kuma. Yawwa, amma bai kamata ba mu a ce wai yanzu haɗin uwanmu ya yi rauni, an kira shi daga nan muna tare da shi, aka kira shi har ya tafi Abuja nan ya je ya rauni, wai masu gidajen mu sun ce wai ba wani wannan, ko ba haka ba? Masu gidajen mu wai kun ce wai ba ruwanku da raunin shi ne, ba ruwanku da raunin shi ne, ko wannan. Gaskiya sai an gyara magana Allah, saboda ba zai yi wa mu yanzu ai kora da hali kuke mamu, kuna mamu kora da hali. Ba haka sauran muta supporter suke yi ba. Muna gani supporter arewa, supporter Gurmaɗa suna taimakon 'yan damban su, ba wai iya su ba su kuɗi ba, suna ɗauka kashe abin da suke yi, su kashe sana'ar su da wajen neman kuɗin su je su nemo wa ɗan damban su tambaya ko ina ne. Mu ba a yi mama haka, ba a yi mama haka, sai dai mutum iya ƙarin shi in zai iya yi da addu'a iyayen shi. Dan ni billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba mai gida na ofisa ara ara ba, yanzu a wannan lokacin daga shi sai ni, sai kuma mahaifiyata da mahaifina. Amma wallahi tallahi in ba wannan ba wani mai taimaka mun ko wajen malamai ko wani wannan. Kuma duka yanzu kudawan mu masu gidaje manyan ma abin da suke yi kenan. Arewatawa kau ɗan damban su, Allah in ya bashi, Allah ya ara mai dama. Duk wani muna ba wai masu lokaci ba ne babu da su a kudu. Muna da masu kudu, muna da masu lokaci a kudu masu kyau ma 'yan dambe. Ni ka hidda ni ma akwai su Sha'aban, Sha'aban ɗan dambe ne, akwai su Dogon Sisko, akwai su Zazan, su Rabe, su Autan Kudawa. Muna da 'yan dambe wanda ma wanda bai haɗu sunansu ba, su bakwai, su waye, su waye. 'Yan damben mu na Kudawa da sun fara tashi yanzu za ka ji mutum an babu shi. Saboda mi? Saboda masu gidajen mu ba su tsayawa su taimake mu wajen addu'a da wajen malamai, sai dai mu yi ma kanmu saboda kanmu ne. Amma kuma a cewa kanmu muna Sarki Dan Isa dole mu bi tahiyyar shi, saboda ya nuna mamu yana mu, yana kishin mu, kuma yana mamu babban kyauta wadda za mu gina rayuwar mu. Amma ya ce akan wannan bawan Allah an zo ana ko hasara ce wannan ko me, mu dai ba mu sani ba. Ya za ya wannan ba rayuwa ba ce ba, sai an zanna an gyara. Mu a yi to a gaya mu in ba a san mu ne, a gaya mu kawai, a yi to a gaya mu in ba a san mu. Dan ba kuma dama nan ne Allah ya aje mu mu ci abinci, amma ba a haka za mu dawo mu ba, za mu canza sana'a. Allah zai kawo mu mafi alkhairi. Amma mu 'yan damban mu na kuda suna da zuciya, suna da komi wanda ake so.
Rashin taimako ne da ba a yi mana, shi ya sanya 'yan damben mu suke saurin, ba wai saurin mutuwa suke ba komi. A'a, mutum yana lafiya lau za ka ji an daina jin shi, an daina jin ɗuriyar shi, an daina jin labarin shi. To ba ya da makama, ba ya da mataimaka, sai ya ba dole a babu mutum ba. Mutum ya za a iya ɗauka ɗawainiyar shi kaɗai wajen malamai, wajen mai, wajen mai, saboda Allah da Annabi. To mu in ba a san mu aito a gaya mu kawai, ko ba haka ba? Yawwa, ina mu kowa fatan alkhairi.
Ya Allah Ubangiji da ya ƙara arziki mai gida sarki. Ya mu ba abun da za mu ce sai dai mu ce ya Ubangiji ya Allah ƙara arziki, ya Allah ya ƙara kare ka da shirin masana. Ya na gode kuma mai gida sarki, ya ina godiya, ya Allah ya ƙara arziki. Ya Allah Ubangiji ya tsare ka da ya fi da masana. Ya fi na gode.
Amma kun ga ciwon zazo. Kaga yadda gurin yayi ko? Sarki, kaga yadda gurin yayi. Amma dai yanzu gashi nan mun daho, za mu baro asibiti yanzu. Yanzu za mu baro asibiti, sarki. Saboda za mu dawo an can za mu dawo gida. Za mu dawo daidai da shi.
Na gode, na gode, ina godiya mai gida.